Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin NGT Interview TV. Kamar yadda kuke gani, a yau ma muna tare da Hassan Alhaji Sule Yaroro, sarkin yaƙin Sardaunan Bade, sannan ciyaman na Yobe Sound. Mai girma ciyaman, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa. Yau ma kuma ga ka a NGT Interview TV, babban gidan TV da muke tare da shi muke ciki mai albarka. Muna so mu san kuma yau da wani irin sako ka zo mana da shi.
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, sunana Hassan Alhaji Sule Yaroro, sarkin yaƙin Sardaunan Bade, kuma ciyaman na Yobe South Zombie Cell Youth Forum Unity Jarin Kuwa. Na zo gidan TV nan ne saboda ɗan wasu abubuwan da suke ko ya faru a baya. Wani abu ya faru wanda a lokacin sai nake ganin abin kaman ba komai ba ne. Yanzu kuma sai ya zama wani abu, saboda wasu magauta sun yi amfani da ni da account dina na Facebook da wasu abubuwa na suka yi amfani da shi don su ɓata ni a idon mai gidana.
sai ya zama wani
Wanda wannan din shine ya bani dama a yanzu ya kamata na fito na kare kaina, na barranta da wannan abun Da suka yi, don ni a da ban ɗauke shi a bakin komai ba.
da suka yi.
So amma yanzu sai na ga ana amfani da wannan bidiyon don a ɓata ni a wajen al'umma da muke tare da su na gidan Unity da kuma idan dai ubangida na haka.
Na'am, to a takaicen takaitawa za ka iya labarta mana me ya faru domin mu da jama'a gabaki ɗaya mu san saƙon da ka zo mana da shi?
Babban saƙon da na zo da shi da zan yi bayani a kai shine, akwai wata ɗaya da ya wuce wani ya yi bidiyo a kaina, yana maganan na kira shi a waya ina kuka, wai in gani ya yi abin da zai yi a taimake ni, Ahmad Lawan bai mun komai ba, kaza kaza, yana ta faɗa.
Yana faɗa kai ka kira shi a waya.
Eh, wani na kira shi a waya. To wannan abin da hankali da tunani ma bai kamata ya kama ba. Ni yanzu ne kuka a mutum dan zai taimake ni, to shi mutumin waye ne da har zan yi kuka a kai namar kuka ya taimake ni? Ni sai na ga kaman wannan in an zo wajen wannan maganan, duk wanda yake so ya nemi da shari'a bai kamata in ya zo wajen wannan maganan ya yi amfani da wancan maganan ba.
Bai kamata ya amfani da wannan.
Saboda in kira ka ina kuka wai ka taimake ni, wai Ahmad Lawan bai mun komai ba. So shi ya aka yi sani? Yaya aka yi sani? Na fi shekara 15 da tafiyan Ahmad Lawan. Ni na fara asasa tafiyan Ahmad Lawan a cikin garin Potiskum.
Kai ka fara asasa ta.
So idan an mun ko ba a mun ba, ba zai sani ba.
Tafiyar Ahmad Lawan kamar ba sabon tafiya ba ne yanzu, ba yanzu aka fara ta ba kenan kake?
Ba sabon tafiya ba ne. Tafiyan Ahmad Lawan tun lokacin ina Zone C, ina Gashuwa. Su waɗanda suke Zone C sun san gidan da nake, gidan Hassan K Jawi, a former chairman na Bade Local Government. Allah ya ji rai Hassan K Jawi. Tun ina gidan nake tare da Ahmad Lawan, kuma in na yi posting na Ahmad Lawan a wannan shekarun ma, wani sai kaga daga Zone B sai ya ce, "Kai mutumin da ba dan zone ɗinka ba, ya kake posting ɗinsa?" So su da ke ba san me alakan da yake tsakaninmu da su ba.
A taƙaice dai kayi nisa a cikin tafiyar Ahmad Lawan tun kafin ma a fara raɗe raɗin fitowarsa a gwamna kana tare da shi.
Har yau yanda na amfana da Ahmad Lawan, yanda na amfana da abubuwan wajen Ahmad Lawan, har yau ba a taɓa wani ɗan siyasan da ya taimake ni irin gidan Ahmad Lawan ba. Kuma hasali ni ban taɓa ba zama mutum a rayuwa ba sai da na fara alaƙa da mutanen da suka shafi Ahmad Lawan, wanda su ne a dalilin kimansu da darajarsu ni ma na yi suna har na ɗagu na zama mutum, wanda ni ma a yanzu haka ina iya taimakon na ƙasa da ni. Ni a dalilin Ahmad Lawan na zama mutum. Sannan irin wasu abin da mutane suke gani a zahirance wai mutum ya taimake ka, Ahmad Lawan idan zai mana kyauta, ba wai kyauta ne wanda za a zo a nuna a gani ba. A matsayinsa na wanda ba wakiltan jihar mu yake ba, idan za a mana kyauta, za a mana kyauta ne personally dan Allah, wanda an turo mana, kuma bai kamata sai mun saura maka a media wai an mana kyauta ba. Wayannan abubuwan suna nan da yawa. To wannan bidiyon da ya a kaina akan cewa na kira gidan Ahmad Lawan na koga, na sani magauta ne, akwai masharrantan da suka yi haɗa kai da shi suka yi wannan bidiyo din dan su ɓata min siyasa na, wanda a yanzu da wannan bidiyon suke amfani suke ɗaukowa, na ga ana turawa wasu manya, ana turawa wasu manya dan saboda a ɓata min ni tafiyan siyasa na, saboda an gani an san cewa ko magana za a yi a wajen taro sai a ce wane shi ya fara asasa tafiya. To akwai wanda ba sa son wannan abu, shine suke amfani da wannan videos din suke so su ɓata min siyasa na. Kuma ni na sani wannan bidiyon da aka yi an yi ne dan a ɓata ni, kuma in Allah ya yarda wannan bidiyon ba zai zama shine silan ɓata ni a wajen Ahmad Lawan ba.
Shin kana iya yin mana hasashe kai tsaye, ko mu ce magana da kake jin gaskiya ce kawai, wannan ita ce dalilin da yasa suka yi wannan bidiyo?
Wannan shine gaskiya, saboda ni ban san shi ba, kuma ya ce na kira shi a waya ina kuka.
A taƙaice dai duka haka ma bai faru ba.
Ni bai faru da ni ba.
Bai faru da kai ba.
Wannan Shine a lokacin ma da naji, sai na ɗau abin kamar wani almara ne ma, naji abin ma kamar wani kawai dai shirme ne. Ban ɗauka zai zo ya zama wani abu a yanzu wanda wasu magautan da suka yi abin kuma sharrantan da suka yi abin za su yi amfani da wannan ba. A cikin garin Potiskum akwai mutanen da na sani cewa ire-iren su ba abin da ba za su iya a kaina don su ɓata da Ahmad Lawan ba. Saboda ni son Ahmad Lawan na gaskiya nake yi, kuma a zahiri na so Ahmad Lawan. Ahmad Lawan ni nake yin abu a Ahmad Lawan wanda mutane za su amfana, kuma wanda ana gani zahiri. Har yau ban ga wanda yake kashe wani abu a Ahmad Lawan don yana son shi da gaske ba. Ƙarya ne kawai. Mu abin da muke yi zahiri ne. Idan ka shiga pejin mu, ai amfani da pejin mu suka yi, suka ɗauko abin da muka yi, suka ɗaura bidiyo, kuma suka ɗaura hotona, suka yi wannan abin na ɓatanci. So na kalubalance su a gaya mun wanda na kira shi muna kuka da shi, shi ya fito ya yi magana cewa na fito ina waya ina kuka, na ce masa gashi gashi Ahmad Lawan bai mun kaza ba. Wanda ni tun Didi Concert yana raye, ni yaron Didi Concert ne, kuma duk mutumin da yake zo sai ya san wa Didi Concert. Nake tare da Didi Concert, Allah ya yi masa a lokaci na zo na zauna tare da coordinator Allah Zangi, muka zo muna siyasa, wanda shi duk abin da nake yi shi ne ya san abin da nake yi kafin Ahmad Lawan sani, kuma yana tura Ahmad Lawan abin da nake yi.
Na'am, shin yanzu a takaicen takaitawa za ka iya ce mana duk garin Potiskum ko kuma duka Zombi, tunda dai kai ɗan Zombi ne kuma kake tafiyar Ahmad Lawan, za ka iya cewa ka fi dukkanin waɗannan mutanen kusanci da Ahmad Lawan, ko kuma yaya abin yake?
Alfahari da zan yi da Ahmad Lawan shine yaransa sun amfane ni, irin su Commissioner Gagiyo, irin su Ya'u Daciya da Suleiman Jamu. Wayannan mutane ne masu albarka waɗanda na san cewa wayannan duk abubuwan da ake yi ana kitsa makirci ne, ana gaya musu, wanda kuma su sun san ba haka bane, amma wannan mutumin ko kuma mutanen suna amfani da wannan don su katse alaƙar da yake tsakanin mu da su.
A taƙaice ana so a raba ka ne da Kenan.
Ana so a raba ni da su. Eh, da Ahmad Lawan.
Shin kana gani akwai yadda da ka samu daga shi wadda baka jin wannan abun zai iya samar maka da matsala a gurinsa?
Ni ban taɓa yin abu Ahmad Lawan da ban kuɗi ba.
Amma ana shin wannan bidiyo da yake tafiya, kana jin idan bidiyon ya tarar da shi, yadda da ya maka zai iya canza ta zuwa dalili bisa wannan bidiyo da suka fitar, ko kuma ya kake tunanin haka?
Ni ban yi tunanin Ahmad Lawan zai ga wannan bidiyon a matsayin ni wani mutum ne wanda za a yi amfani da ni a ci zarafinsa ba, saboda na san ba wanda zai ga abun da nake yi a Ahmad Lawan na hidima kuma ya zo daga baya ya zo ce ni bana son Ahmad Lawan ba. Yanzu idan ka ganni, ka san waye ni, ai baka isa ma ka ga ido na ka ce ni ba masoyin Ahmad Lawan na gaskiya bane.
Wannan gaskiya ne.
Baka isa ba, saboda duk abin da nake wa Ahmad Lawan, Ahmad Lawan yana gani.
Abin ya
Kuma ina bibiyan wasu wanda za su na tura musu ma ya ce ya gode, Allah ya saka, kuma ni ba dan kuɗi nake ko ban taɓa neman abu a gurinsa ba. Ni ina kusanci ne da wanda suke kusa da shi. Kuma ban taɓa yi mar ko text dan ya taimake ni ba. Amma kuma daga jikin mabiyansa ina samun abin da nake kare mutuncin kaina, kuma suke taimako na. Kuma ina alfahari da wannan, a dalilin su ma na zama mutum. So da haka ni gidan Unity ta min alkhairan da ba zan iya faɗa ba, kuma ba zan iya ma lissafa ba, zan iya ma halatto da su ba. Wanda yake wannan maganan, maganan ƙarya yake yi, ya ce wai an kira shi ana kuka, wai an ce wai in gaya masa abin da bai ce, ƙarya ne wannan. Kuma ya fito ya kalubalance ni. Kuma yanzu haka ina jiran in gan shi in yi ƙaransa, ko kuma in na haɗa shi in tukume shi, in haɗa shi da ma'aikata dan ya gaya mun inda na kira shi a waya ina kuka. To wannan abin na barranta da shi, amma ni a sashe na da tunanina da abin da ya fara zama wasu a yanzu, sai ina creating wasu mutanen da na san cewa za su iya mun komai akan wannan tafiyan Ahmad Lawan din.
Kana zargin wasu mutane?
Wasu mutane.
Ba 'yan jam'iyyar hamayya ba, waɗanda suke tafe da ku tare a cikin gida.
Eh, waɗanda suke tare da mu a cikin gida, ko wanda su ba sa so su ga cewa mu ne a gaba gaba abun, za su iya yaƙan mu da komai don su yi don su bata mu. Suna ganin ko dan mu ba mu da wani abin hannu, ko dan wani sun fi ƙarfin mu da wani mulki, ko suna ga kamar su ne za su iya. To wayannan mutanen za su amfani mu ta kowane hanya, mun sani. Kuma ni wannan gwagwarmayar da aka yi, gwagwarmayar da nake na siyasa yana fito min da komai a zahiri a fili. Sannan ina fahimtar wasu abubuwan da ban fahimta ba a da a baya, na duka in za ka yi wani rayuwa, abin da zai ma kyau sai ka da masharranta da magauta, duka za ka haɗu da su.
Ka ɗauki wannan a matsayin
Na karɓi wannan a matsayin ƙalubale. Kuma ni ba zan fito don in ci zarafin wani ba. Kuma ni duk wanda yake wani abu a kaina dan ya ɓata ni, insha Allah a dalilin Ahmad Lawan To ni bai isa bata ni ba, saboda na san Ahmad Lawan ya yarda da abin da nake mar 100%, kuma amintattun mutanen jikin sun san cewa ba gaskiya bane, ƙazafi ne.
Masha Allah.
To.
To masu kallo, dududu a nan za mu taƙaice hirar tamu na NGT Interview TV. A kun ji zantuttuka da Hassan Sule Yaroro ya yi dangane da batun da ake yi masa na ƙazafi da zargi ba gaskiya ba ne ba. Sa'annan ya yi tuhuma ga dukkan wanda yake tunanin wannan abin ya faru ya fito ya nuna kansa. Sai ku kasance da mu a cikin shirin namu na gaba na NGT Interview TV. Wassalamu alaikum.